الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da ya sake maido mu a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba da karatu daga littafin Sharhu Thalathati Usul na babban malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Sharhi kenan akan littafi mai suna Thalathatu Usul, wallafar babban malami al-mujaddid Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sati da ya gabata ba mu samu karatu ba ko? Yau za mu dawo mu dasa akan inda muka tsaya a wancan karatu da ya wuce kenan, wancan sati ba na wanda ya gabaci wanda ya wuce kenan. Inda ina ga wannan darasi shine darasi na 10. Haka ne ko? Muna cikin wuce gaba ta biyu ta wannan littafi, tunda littafin ga an gina shi akan rasail guda huɗu. Mun yi na farko wanda ya ce ilam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail ko al-ilmu wal amalu bihi wad da'watu ilayhi was sabru ala al-adha fihi. Wannan mun gane shi da dalilansa. Bayan shi mun shiga na biyu, shine wanda ya fara da mi ha ilam rahimakallah annahu yajibu alaina ko yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumu thalathi hadhihi al-masail wal amalu bihinna. Wacce ce al'ula? Yace al'ula anna Allah, kuma ce shigo, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Mun gane ko? Bal arsala ilaina rasula. Yace faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Wad dalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasul fa akhadnahu akhdan wabila. Wannan ita ce na farko, cikin shi ne muke. A cikin sharhi mun kai gabar da yake cewa wa lam yatrukna hamala, mun yi shigo sai gaba ta bal arsala ilaina rasula. Ma'ana a karatun da ya gabata mun yi bayani ne akan cewa abin da yake da muhimmancin fahimta ga kowane musulmi da musulma shine sanin cewa lallai Allah shine mahalicci, mu kuma halittunsa ne. Sannan kuma bisa ga arzikinsa ne muke rayuwa. Babu wanda ke rayuwa ba bisa kan arzikin Allah ba, da mumini da kahiri da mutum da dabba da aljani, kowa da me yake rayuwa, da mala'iku da kowa, da arzikin wa suke rayuwa? Da arziki na Allah. Don halittarsu kanshi, jikinsu kanshi halitta ne na Allah, kuma arziki ne game da wannan. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Don duk wata ni'ima da muka amfanu da ita daga wajen Allah kadai take. To shine abin da ya kamata kowa ya fahimta. Sai ya ce walam yatrukna hamala.
Sannan kuma abin da ya kamata mu sani shine Allah bai bar mu kara zube ba, bai halicce mu haka ba manufa ba. Kawai a zo a rayu, mai son alkhairi yayi, mai son sharri yayi, kuma an mutu babu komai. Wannan bai dace da hikima ta ɗan adam ba ma, ballantana ta Allah, ko ba haka ba? A ce kawai gashi na halicce wanga yayi kafirci, wanga yayi shirka, wanga yayi bid'a, wanga yayi musulunci, wanga yayi sunna, kuma a ce in an mutu kuma shikenan, ha, duka sun zama ɗaya ko? Bai yiwa. Dole ne a samu bayan mutuwa, bayan wannan rayuwa inda kowa ya shifka abin da ya shifka, a samu wani lokaci kuma kowa ya girbi abin da zai girba, saka gwalgwadon abin da ya shuka a nan duniya. Gabar da za mu tashi kenan ita ce bal arsala ilaina rasula. Kenan da Allah bai bar mu kara zube ba, sai ya ce bal arsala ilaina rasula. Wannan balkin yana nuna kamar yana contradict in wannan walam, kamar yana zuwa akan da ya ce walam yatrukuna hamala. Da Allah ya bar mu hamala, shin Allah ya bar mu hamala? A'a, bai bar mu hamala ba. Maimakon ya bar mu hamala, arsala ilaina rasula, shine bal arsala ilaina rasula. A'a, Allah bai bar mu kara zube ba. Bal arsala ilaina rasula. Lalle shi sai mu ce bal, menene za a ce mu bal da Hausa? Ha, bal arsala ilaina rasula. Wasu suna cewa bari ma, bari ma ya aiko mana da manzo. Maimakon ya bar mu kara zube, sai ya aiko mana da manzanni. Ko bal arsala ilaina rasulan, ya aiko mana da manzo. To wannan gabar ita za a yi sharhi. Malam yayi ja layi can ƙasa, yace ai anna Allah azza wa jalla arsala ilaina ma'ashara hadhihi al-umma, ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rasulan yatlu alaina ayati rabbina wa yuzakkina wa yu'allimuna al-kitaba wal hikma kama arsala ila man qablana. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wannan bal arsala ilaina rasula, yace bari ma Allah ya aiko mana da manzo. Shine yace ai anna Allah azza wa jalla arsala ilaina ma'shara ko ma ilaina ko ma'shara hadhihi al-umma. Yace ai Allah ya madaukakin sarki ya aiko mana da manzo, mu mutanen wannan al'umma. Wacce al'umma ce? Ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ita ce al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko mana manzo, rasulan, wani manzo, ya tulu alaina ayati rabbina, wanda yake karanta mana ayoyin ubangijinmu, wa yuzakkina, kuma yake tsarkake mu, ya tsarkake mu daga shirka zuwa tauhidi, ya tsarkake mu daga bid'a zuwa sunna, ya tsarkake mu daga sabo zuwa da'a. Wa yu'allimuna alkitab wal hikma, kuma ya koya mana littafi. Wani littafi ne? Alkitab shine Qur'ani. Wal hikma, me al hikma? Sunna. Shine tafsirin da malamai tun daga sahabbai suka ce in kaga alkitaba wal hikma tare, to alkitab shine Qur'ani, al hikma shine sunna. To Annabi ya zo ya koya maka biyun ne, kamar yadda yace utitul kitab, utitul Qur'an wa mithluhu ma'ahu, huwa mithluhu ma'ahu, wa mithluhu ma'ahu. An bani Qur'ani da wani abu kwatankwacin sa, wato sunna kenan. Dan sunna da Qur'ani tare suke tahiya. Qur'ani zai ce ka bi sunna, sunna za ta ce ka bi Qur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Dan haka Qur'ani yayi umarni da, ko ya nuna cewa mission kin Annabi, aikin da Annabi aka turo shi da shi, shine aiki guda biyu: yu'allimuna alkitab wal hikma. Ma'ana koyarwar da Annabi zai mana iri biyu ce. Akwai koyar da littafi, ma'ana ya karanta mana Littafin Allah kamar yadda aka saukar da shi, ya yi mana bayaninsa, ya ce aya kaza kaza take nihi. Dan an samu waɗansu sahabbai da in aya ta sabko sai su je su yi aiki, sai sun yi, sai annabi ya ce ai ba haka ake nihi ba, ko ba haka ba? Kama wanda da aka ce wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ba ce ba sabko da min al-fajr ba. Da aka ce kawai wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ba ce min al-fajr ba. Sai wani ya ɗauki zare guda biyu, da fari da baki, kawai sai ya sa ɗakin shi. In ya halka ya ga bai iya gane wanne ne, sai ci gaba da abinci. Sai can sai da ya ɗauko ya ga wanga fari ne, wanga baki ne, sannan sai to shine da annabi ya ji labari ya ce ai ba haka ake nihi ba. Sai aka samu cikin aya, ai annabi ya ce mishi shine sawadul layl wa bayadun nahar. Ai wannan baki da ake nihi shine bakin duhu na dare, sannan kuma zare hori shine hasken rana na alfijir in ya fara hitowa. Da alfijir ya hito, kun gane nan ga sauran duhu na dare, ga kuma hasken yini yana so ya hito. To shine in wannan abin ya bayyana sai ka tsaye, ba wai zare ba ne za ka ɗauko guda biyu. Mun gane ko? To kaga annabi yana musu fassara in sun kuskure da fassara. Kaga wa anzalna ilayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da littafi dan ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar zuwa gare su. Annabi cikin aikin shine yayi bayani Qur'ani me yake ne. To nan take in zai yi bayanin Qur'ani, mun gane ko? Sai a samu mi sunna kenan, tunda sunna Qur'ani ne a aikace. Wani sahabi ya zo ya tambayi Aisha mene halin manzon Allah ce, sai ta ce ba shi amsa min kana khulquhu alquran, dabiyar shi shine Qur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce ayi shi yake yi, abin da Qur'ani ya ce ya bari kuma shi yake bari. Sannan kuma shi yana zauwa ya bayyana abin da Qur'ani ya dunkule. In Qur'ani ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, kai dai aka barka da wannan ayar, bayan da za a kai asuba raka'a biyu, kuma ka fara da karatun Fatiha, sannan ka yi ruku'i, sannan ka yi dago, sannan ka je sujada. Ina ka samu wannan? A Qur'ani ba ka samu ba, sai ka shiga sunna. Shi yasa duk wanda ya ce ma zai yi aiki da Qur'ani kadai ya bar sunna, to kuma ma sha ma kanshi lahiya, Qur'anin ba ya aikatu ba. Shi yasa wanda zai ce shi dan kala kato ne ko Qur'ani zalla, ɗan Qur'aniyun, to su ne mafi ƙaryata Qur'ani. Saboda Qur'ani shine ya ce abi sunna, shine ya nuna annabi aikin shi karantar da Qur'ani da sunna. Da haka bai yiwuwa ka ce kai kana aiki da Qur'ani kadai baka aiki da sunna, to kai ne na farkon ƙaryata Qur'ani. Mun gane ai ko? Ai wannan bai buƙatar dogon bayani ko? Abun a fili yake. Shi yasa za mu ci gaba sai ya ce mi rasulan yatlu alaina ayati rabbina wa yuzakkina wa yu'allimuna alkitaba wal hikma. Alkitab qur'ani wal hikma sunna, kama arsala ila man qablana, kamar yanda Allah ya aiko waɗansu annabawa kafin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin mu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kuma babu wata al'umma face menene wani mai galgadi ya zo mata. Mun gane ko? Yana Allah ya nuna babu wata al'umma wadda ba ta samu manzo ba. Al'ummomi da suka gabace mu, kowace al'umma Allah ya turo mata da manzo. To nan kana iya cewa to me yasa ake zancen ahlul fatara ko? A ce aya ko wasu ahlul fatara mutane ne wanda ba su samu manzo ba. To ya za a haɗa wannan magana? Ha? Shine abinda Allah yake nuhi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ko da wata al'umma an same ta ba ta samu wani manzo ba a nan duniya, To Allah ba zai kama ta ba da azaba sai ya tura mata wani manzo a lahira ya umurce su ne ahlul fitra, da mutanen da lokacin da suka balaga ba su da hankali, da ɗiyan kafirai wanda suka mutu suna yara. Mun gane ko? Da kuma ahlul fitra, fatara ba fitra ba, fatra shine a ranar gobe kiyama za a aiko da wani sai a ce musu an umurce ku je ku shiga wuta. To sai sakamakon su shine duk wanda ya yarda ya shiga shine dan aljanna, sai ta zama bardan wa salaman, kamar yadda Annabi Ibrahim aka jefa shi cikin wuta, Allah ya ce mata kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wanda kuma ya ki shiga, to wannan ya nuna ko a duniya aka turo manzo ba ya bi shi ba. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu, kamar yadda kafirai za su ba da uzuri su ce ai a maido su duniya, in an maido su ba sa yi kafirci ba. Allah ce ko an maida su kafirci za su. Kun gane ko? To don haka wannan aya wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, a duniya nan babu al'umma, al'ummomi an turo musu manzanni waɗanda kuma ko manzon ya zo ba su iya fahimta, ko su dan suna hauka, ko kuma saƙon bai kai gare su ba har suka mutu. Wannan ana ce musu ahlul fitra ko fatara. To wa'annan su ma za a aiko musu manzo, ba a kama su da azaba ba a sa su wuta kai tsaye, sai an tura musu manzo. Kenan wa in min ummatin illa khala fiha nadhir tara nan babu wani cin karo da wancan da kasancewar akwai ahlul fatar. Wala budda an yursila Allahu ar-rusul ila al-khalqi litaquma alaihim al-hujja, saboda maqsudin turo manzanni ga mutane shine tsaida musu hujja, tsaida musu hujja. Waliya'budullaha bima yuhibbuhu wa yarda, kuma dan su bauta masu kasance bautar da za su yi ma Allah ta kasance bauta ce wadda aka gina akan abin da Allah ya nuna shine yake so kuma shine yake yarda da shi. Dan ba a bar mutane ba kowa yayi kirdado ya ce ni zan bauta ma Allah ta hanya kaza, wani ya ce ni na zaɓi bauta ma a'a. Allah ya ɗauki nauyin ya turo manzanni, su ne za su ce ga abin da Allah yake so ku bauta mishi da shi. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah yake cewa inna auhayna ilayka, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuh wan nabiyyin min ba'dihi, da annabawa bayan shi annabi Nuh. Wa auhayna, sai Allah ya ce kuma mun yi wahayi ila Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub wal asbat, da annabi Yaqub da jikoki na annabi Yaqub, su ne al asbat, wa Isa, da annabi Isa, wa Ayyuba, da annabi Ayyub, wa Yunus, da annabi Yunus, wa Harun, da annabi Harun, wa Sulaiman, da Annabi Sulaiman. Sai ya ce wa ataina Dawud da Zabura, kuma mun baiwa annabi Dawud da Zabura. Kenan mun aiko da annabi Dawud shi ma a matsayin manzo, kuma mun bashi littafin da ake ce ma Zabura. Sai Allah ya ce wa rusulan, da kuma waɗansu manzanni, tunda ba a zano su nan duka ba, nan waɗansu ne aka zano. To sai Allah ya takaita maka zance ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, da waɗansu manzannin da mun riga mun baka kissar su, mun baka tarihin su tun kafin yanzu, kafin wayannan kenan, min qablu, kama a can baya a wasu ayoyi. Wa rusulan lam naqsusum alayk, da kai waɗansu manzanni ban ma ambata maka labarin su ba, baka ma san da su ba, kuma ba a ma saukar maka da labari game da su ba. Sai ce wa kallama Allah Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa ƙarara. Wannan aya ta nuna Allah ya aiko da manzanni, kuma nan ya zano wasu, sai ya nuna akwai wanda bai zano ba. Mun gane ko? Ya nuna akwai wasu wanda ba su cikin ayar nan, amma an yi zancen su a wata ayar. Kamar wa? Ai kaga nan a nan babu Zulkifli ko babu Alyasau ko Lutu, ina ga babu shi nan ko? Yawwa. To kaga wa rusulan qad qasasnahum alaik, su ne wayannan an diga an yi Tarihinsu a wasu ayoyi, amma babu su a nan. Wa rusulan lam naqsusum alayk, da kuma waɗansu manzanni kuma kwata kwata baka san sunayensu, tunda duka a cikin Qur'ani annabawan da aka zana ba su wuce 25 ba. Kun gane ko? To amma kuma ai manzanni aka turo sun yi haka ko? Ina ga manzanni sun mahi dubu ai ko da aka turo. To shine sai yake cewa wa kallama Allah Musa taklima. Wannan gaba ta aya ita kuma tana raddi ga waɗanda suke kore ma Allah magana, suke Allah baya magana. In ka ce yana magana, ka kamanta shi da kaza kaza kaza. Da Allah yana magana, sai dai yanda yake magana ai ba irin yanda kake magana ba ne ko? Tunda laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ina Allah yana magana amma ba irin maganar ka ba. Ya yake magana shi kadai ya sani. Kuma kama tambaya sai mu ce kai bid'a, kamar yadda Imam Malik da aka mishi tambaya aka ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, sai wani ce kaifa istawa. To ita wannan irin wannan tambayar Imam Malik bai ma taba ganin ta ba a cikin hadisai. Shi yasa da ya duke kai sai da zuwa ta zubo mishi, da ya daga kai sai ce al-istiwa ma'lum. Shi dai karma ta istiwa'i, daidaituwa, kowa a larabci ya san an ce istawa, ya an san me ake ne, shine al-istiwa ma'lum. Wal imanu bihi wajib, kuma imanin da cewa Allah ya istiwa'i tunda shi ya faɗa dole ne. Sami'na wa ata'na, amanna bi ayati rabbi, ayanna amanna kullum min indi rabbina. Allah ya faɗi abu mun yi imani, yan ba mu da yancin mu ce ba shi yake nihi ba tare da mun kawo wani dalili ba. Wanda tunda Allah ya faɗi magana a kansa, kai kafi Allah sanin Allah ne. In annabi ya faɗi magana akan Allah, kai kafi annabi sanin Allah ne, ballantana ka ce ba shi ake nihi ba. To sannan da ya ce wa kallama Allah Musa taklima, ya nuna maganar ba magana bace wadda ba a ji ko wani ishara ne. Da ya ce takliman, inda ya ce wa kallama Allah Musa bai ce takliman ba, to kana ya ce magana ce ta kaza magana a'a, amma da ya ce takliman to ya kore dukkan wani nau'i magana wanda ba karara ba. Shi yasa takliman yayi magana da Annabi Musa magana ta karara. Shi yasa a wani wuri Allah ya nuna yayi magana da Annabi Musa magana ta ƙasa ƙasa. A wani wuri Allah ya nuna yayi ma Annabi Musa magana ta mi ta shela, ta bayyana, ta kamar a ce ta mi daga murya. A inda ya ce wa qarrabnahu najiya, kaga nan najiya yana nuna magana ce ta wanda yake kusanka, kamar da sahabbai suka tambaya annabi, a qaribun rabbuna fanunaji aw ba'idun fanunadi, shin Ubangijinmu kusa yake in za mu yi magana mu yi kasa kasa, ko nesa yake in za mu yi magana mu ɗaga murya? Sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Shi yasa in kana addu'a, aslan ana addu'a ba ɗaga murya. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Kaga zaka yi addu'a ne da nutsuwa ba da bure-bure ba. Ko ai akwai masu zikiri da rawa. To Allah ce tadarruan, cikin nutsuwa. Ai kuma kaga rawa ta saba mun nutsuwa ko da hayaniya. Kaga wani hal birkidaddu ne yake wai zikiri ne. Wa khifatan, da kuma nuna tsoro da tawazu da nuna kaskantuwa ga Allah. Wa dunal jahari, ba kuma da kwala murya ba. Bil ghuduwi wal asal, da sahiya da marance, wala takun min al ghafilin, kakka zama cikin gafalallu. Dan haka asali ana addu'a ko zikiri ta hanyar kaskantar da kai da kuma ba daga murya ba, illa inda shari'a ta nuna za a daga murya. Kamar yanzu ran idi kaga ana daga murya ana Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi, kuma ana daga murya wajen talbiya.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharik. Saboda wannan menene yake nunawa? Kamar kiran sallah ne ai. Shi wannan a kafar tikile ne ko? Kamar wani abu ne mai wanda shari'a ta nuna kiran sallah menene ake so nan nesa su ji. Kenan ba ka yi shi ba, kira ne kake yi. Mun gane? Shi kuma kira ana so ka yi yanda mutane za su ji. Sannan ita talbiya kamar ɗaukaka ko zikiri ne na musamman wanda shari'a ta nuna, kamar bayyana menene shi'ar na musulunci, kamar wani lokaci ne na me, litukabbirullaha ala ma hadakum, lokacin da za a gama duniya da me, da ambatan Allah. To amma bayan su zaka shigo masallaci kawai ka sa mikro kai ta zikiri. Babu shi, babu inda ka taba ganin wannan addini. Amma inda ake daga murya an sani, inda ba shi yasa addini shi kawai kai abin da aka ce. In an ce ka daga, ka daga, in an ce kai sannu, kai sannu. Amma in ka ɗauka duka ka haɗa, inda ba a ɗaga har ka ɗaga, to wannan ka zo da wani abu kenan. Shine ce kenan wa kallama Allah Musa taklima, sai Allah ya ce rusulan, manzanni ne, mubashirina, ga aikin su shine mubashirina, suna ba da albishir. Wa ake ba albishir? Wanda ya da'a, wanda ya bi su, cewa da yana da aljanna. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum, wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Mahallu shahid ya ce wa bashiril ladina amanu. Kaga wanda suka imani su ne ake yi albishir dami aljanna. Mubashirina wa munzirina, da kuma galgadi, suna galgadarwa, suna tsoratar da masu sabo da wuta. Li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Yace Allah ya turo da manzanni ne dan kar mutane su kafa ma Allah hujja bayan aiko da manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, tare da cewa Allah ya kasance mabuwayi mai hikima, shi ya san kowace al'umma wani annabi ya dace gare ta. Mun gane ko? Yace wala yumkinu an na'budu Allah bima yardahu illa an tariqir rusul alaihi salatu wassalam. Yace kuma babu wata hanya ko bai yiwa mu bauta ma Allah mu dace da abin da Allah yake so yake yarda da shi sai ta hanyar turo manzanni, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su. Yace li'annahum alladhina bayyanu lana ma yuhibbuhu Allah wa yarda, saboda su ne suke mana bayanin abin da Allah yake so yake yarda da shi. In ba wannan hanyar ba, kai ya zaka yi kasan abin da Allah yake so, ballantana ka bauta mai da shi. Kenan hanya ɗaya ɗaya shine abin a turo manzo ya koya maka yadda zaka bauta ma Allah ga akan abin da Allah yake so yake yarda da shi. Yace wa ma yuqarribuna ilaihi, da abin da yake kusantar da mu zuwa ga Allah azza wa jalla, mabuwayi da ɗaukaka. Yace fa bidhalika kana min hikmatillahi an arsala ila al-khalq rusulan mubashirin wa munzirin. الدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Bayan malam ya nuna cewa bai yiwuwa mu bauta ma Allah akan dacewa da abin da Allah yake so yake yarda da shi sai ta hanyar turo da manzanni wanda za su koya mana abin da Allah yake so yake yarda da shi da abin da ke kusantar da mu zuwa ga Allah. Yace saboda da haka ne hikimar Allah ta kasance, ya aiko ma halittu manzanni waɗanda za su yi albishir ga masu da'a, su galgadi masu saba mishi. Dalili kuma kamar yadda mai littafi ya kawo, ya ce qauluhu ta'ala, shine fadar Allah maɗaukaki da yake cewa inna arsalna ilaikum rasula, lalle mu mun bijiro muku da wani manzo, shahidan alaikum, mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, lalle Allah ya turo mana manzo mai shaida akan mu. Allah ya ce ya turo manzo mai shaida akan ku kama arsalna ila fir'auna rasula. To manzo menene zai shaida akai?
Ha? Menene manzo zai shaida a kanmu? Ce Allah ce ya turo manzo wanda zai shaida a kanmu. Wace irin shaida ce? Ha? Ha? Mun karɓi me zai shaida da mun karɓa? Abu? Yawwa, zai shaida da shi ya isar da saƙon shi. Shi yasa a hajjatul wada in yayi wa'azi yayi wa'azi sai ya ce ala hal ballagt, sai su ce na'am, sai ce Allahumma fashhad, ya Allah kai shaida na isar. Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Lalle Allah ce za mu tambayi waɗanda aka yi mu aiki, kuma za mu tambayi waɗanda muka aika, shin kun isar da saƙo? Za a tambayi waɗanda aka aiko musu, ya isar muku da saƙo? Saboda ai akwai wanda za a tambaye su, annabin ku ya isar muku da saƙo, su ce a. Hadisi ya nuna annabi Nuhu aka tambaye shi, aka tambaye al'ummarsa, shin annabi Nuhu ya zo muku da saƙo a bauta ma Allah shi kaɗai? Za su ce a, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wanda ya zo da kiran mu da galgadin mu. To sai a tambayi annabi Nuhu, kai ka isar? Da ce wallahi na isar. To wa zai maka shaida? Eh? Sai ce Muhammad wa ummatu, annabi Muhammad da al'ummarsa. Sai mu shaida cewa da lalle Allah ya turo annabi Nuhu ga al'ummarsa kuma ya isar musu da saƙo. Menene hujjar mu? A cikin Qur'ani Allah ya ba mu tarihi, kuma Allah ba ƙarya zai yi ba. Mu kuma mun yarda da abin da Allah ya faɗa. Don haka za mu shaida lalle Allah ya ce wa laqad ba'athna, eh? Wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Lalle Allah ya ce haƙiƙa mun aika ma mutanen annabi Nuhu da manzo shine annabi Nuhu, kuma ya rayu a cikinsu yana musu da'awa shekara 50,000. 50,000 aiki ɗaya ne yake musu, kawai su yarda da Allah kaɗai ne za a bauta. Amma wa ma amana ma'ahu la qalil. Kaga ina ga a shekara 50,000 ɗin nan gaskiya ya samu dubu, bai samu dubu ba, ma'ana ko amwan bai samun ɗaya ga ini. Ƙarshen ta ma da shi da wanda suka imani da dabbobi dukkan jinsi cikin jirgin ruwa ɗaya an ka tsiratar da su. Yawwa, ga shekara ne ba ini ba, ga shekara da ke laifi samun guda ko? To don haka manzo shaida ne akan al'ummarsa, lalle ya isar da saƙon. Kuma Allah zai ya san da ya isar, amma zai kawo hujja ne da cewa manzon ya yi certificate shi ma ya isar da saƙon. Shine a wata ayar ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce shi yasa ya sanya mu al'umma adila dan mu zamanto masu shaida akan sauran mutane, shi kuma annabi ya zamanto mai shaida akan mu cewa da lalle ya isar mana da sako, mu kuma a cikin saƙon da ya isar mana za mu shaida akan al'ummomi da suka gabata. Annabi Musa ya isar da sako, annabi Isa ya isar da sako. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Inda annabi Isa Allah zai ce mishi a anta qulta lin nas ya ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Kai annabi Isa kai ne ka ce ma mutane a ɗauke ka abin bauta kai da mahaifiyarka? Ha ce subhanaka ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu ma faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka antal allamul ghuyub. Sai ce ma qultu lahum ma amartu ne ma qultu lahum illa an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaykum shahid wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Kaga shahidan ma dumtu fihim wa kunta anta shahida menene alaihim ko wa anta ala kulli shay'in Ban san ko na kawo ayar daidai ba. Almuhim ko abin da za mu fahimta, Allah sai ya tambaye manzanni, kun isar da sako? Mun gane ko? Ya tambayi al'ummomin, ku manzan ya kawo muku saƙon? Kaga da wanda aka aiko da wanda aka aiko wajen su duk sai an yi confrontation, a ce to kuna aikawa ne, ya kuka mu'amalance shi? In sun yi ƙarya ma akwai wanda za su ƙaryata su. Mun gane ko? To shine inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, lalle mun aiko da manzo gare ku mai yin shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiko da manzo zuwa ga fir'auna. Wanda manzo aka aiko zuwa ga fir'auna shine Annabi Musa. An aiko shi wajen fir'auna da banu Isra'il. Fa asa fir'aunur rasul, sai fir'auna ya saba ma manzo, ya ƙi bin manzan, ya ma yaƙe shi. Sai Allah ya ce fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka damƙe shi damƙa mai tsanani. Ai kowa ya san da fir'auna ya ƙare ko? Ya ƙare, ya halaka, shine cikin ruwa. Ya biyo banu Isra'il da Annabi Musa sun zo bakin teku Bahar Maliya ko za su ƙetara. Kafin su ƙetara ma da suka waiwaya ga mutanen fir'auna, suka dibi gaba ga ruwa. Shi kuma ruwa teku ne, ba ruwa ba ne wanda zaka tsallaka da ƙafa. Ha? Shi yasa sai banu Isra'ila suka sare, suka ce inna lamudraku, mu kawai shikenan an riske mu. Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi, ce ko kusa, ina tare da Ubangiji na, shi zai shiryar da ni ya nuna mini mafita. Nan take Allah ya ce fa auhayna ila Musa an yadrib bi asaka al-bahr, ya kai Annabi Musa ka bugi tekun da sandarka. Sai ya bugi teku, fanfalaka, sai teku ta tatsage. Fakada kullu firqin ka qawli al-azim, sai kowane ɓangare ruwan sai ya rabu, sai ya tashi tsaye, sai ya bar hanya busasshiya inda za su bi. Hanya guda nawa? Guda 12. Iya ƙabilun banu Isra'il, dama su ƙabila 12. 12 naqiban, kowace ƙabila ga hanyar. To su suna shiga, banu Isra'ila sun kai tsaka, mutanen Fir'auna sun fara shigowa. Suna ida huta, mutanen Fir'auna sun zo tsaka. Sai Allah ya umarci ruwa ya koma yanda yake, aka hallaka kafirai. To a nan ne Fir'auna ko da ruwa ya fisge shi ya ga zai halaka, ya ce ya yi imani yanzu, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il, sai ya ƙara da wa ana minal muslimin, cewa da lallai ni na yi imani da babu abin da ya cancanci bauta sai wannan wanda banu Isra'ila suke bauta ma, kuma ni ma daga yanzu na koma musulmi. Sai Allah ya ce kama kara. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'san. Imani bai aiki idan sai da kaga mutuwa. Ha? Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Akwai lokutan da tuba, ko muke tuba ma, tunda zama musulmi ma ai tuba ne daga kafirci ko? Tuba bai karbuwa. Mutum ya bari sai ya ga mutuwa ko sai radda za a tashi da kiyama, rana ta yi fito daga yamma. To a irin wannan lokutan ba a karɓar tuba. To shi Fir'auna ya makara tun farko, inda ya karɓa kaga da ya tsira, amma sai ya bari sai da ya ga mutuwa, sai da ya ga wutar gasa shi. To shine Allah ya ce fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka damke shi damƙa mai tsanani. Wannan shine ƙarshen waccan gaba kenan. Sai ce faman ata'ahu dakhala aljanna. Kenan Allah ya aiko da manzo, ya aiko mana manzo. To wannan manzan faman ata'ahu, duk wanda ya yi mishi da'a ya bi shi, sakamakon shi dakhala aljanna, zai shiga aljanna ke. Sai mai sharhi ya ce hadha haqqun mustafadun min qawlihi ta'ala wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha Arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Yace lalle wannan tabbas haka yake, kuma ana fa'idantuwa da haka daga maganar Allah da yace wa atiullaha war rasul la'allakum turhamun. Lalle ya Allah ya nuna bin manzo shine mi shine zai sa a tsira. Gashi Allah yana cewa wa atiullaha wa atiur rasul la'allakum turhamun. Ku yi biyayya, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah, la'allakum turhamun, ko kun samu rahama Allah. Kuma ba rahama da ta kai aljanna. In kana son aljanna, hanyar kaɗe ce ka bi manzo. Na Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasul, amma in ka ce wa atiur rasul ma, ko da baka ce wa atiullaha ba, ana fahimtar me? Tunda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo hakika bi Allah. Mun gane ko? Wasari'u, kuma ku yi gaggawa, ila maghfiratin, zuwa neman gafara, min rabbikum, wajen ubangijinku, wa jannatin, da kuma wata irin aljanna, ba irin wanda kuka saba ba, ba irin wanda kuka sani a nan duniya ba. Aljanna kamar aljanna ana nihin garka, jardin wanda akwai itace, kayan marmari da ruwa da wani, shine jardin. To wannan shine abin da Allah ya tanadar ma bayinsa wanda suka yi da'a. Kuma faɗin garaken nan ardu has samawati wal ard, faɗin garkar da za a ba mumini, ardu has samawati wal ard, faɗinta shine faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil muttaqin, kuma an yi tanadinta ne gami ga muminai, ga masu jin, ga masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah kenan. Saboda attaqwa shine neman kariya, kamar amina ne ittikhadul wiqaya, ka ɗauki abin da zai kare ka da wani abu. Yanzu in ana rana sai ka dora wani abu, kai wiqaya. Kun gane ko? To ittaqullaha, ma'ana ku sanya kariya tsakaninku da azabar Allah ta hanyar yi masa da'a akan abin da ya muku umarni da kuma barin abin da ya hane ku. Wa min qawlihi ta'ala, kuma za a fa'idantu da haka da maganar Allah da yace wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Yace wa man yuti Allah, kuma duk wanda ya da'a ga Allah, wa rasulahu, yayi da'a ga manzansa, yudkhilhu jannat, to Allah zai shigar da shi jannat, aljannoni kin ko aljannatai za a ce, tajri min tahtiha al-anhar, wanda kalkashin su akwai koramu da ke gudana. Ka san jardin ai da ruwa ko babu ruwa ga jardin ai akwai matsala. To akwai shi, kuma ruwan ma ko mu ce anharkin ma iri iri ne. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun, ya take ha? Fiha anharun min ma'in ghairi asinin, na biyu kenan, wa anharin min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Na an zano mana irin ƙoramu guda huɗu. Akwai na ruwa tsantsa mai daɗin sha, wanda ya yi o mineral da kake sha, kamar ya yi wannan yana ta gudana. Sannan akwai na madara wadda lam ya taghayyar ta'amu, madarar da ba ta canza ɗanɗano. Kaga in ka ta tso madara, in ta yi awa guda shikenan ta fara canza. To ta aljanna ba ta canza. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, sannan kuma akwai korama ta giya ladha mai daɗi, ba irin ta nan ba. Giyar duniya ba daɗi ce ba. Ladhatin lisharibin, giya ce wanda ba ta sa maye kuma daɗi gare ta. A nan duniya wani in ya sha giya, in ya raɓo kamar sai kayi amai, sai ka rasa ma ya aka yi ya sha. Da mai shan taba da mai shan giya, wata ran sai ka riƙa mamaki, wai ya yi ƙarfin hali. Ha? Ba su yin shi ko? Allah kiyaye. Zuyyina lahum kinan su wa amali. Shedan yana kawanta ma dan adam mugun aikinsa. Tunda wani abu sai ka rasa ma ya ne ne za a yi. Kaga mutum yana sha taba sai ya rumtse ido. Shi da kanshi ya san matsala ce ke sha, amma sai ya yi wannan ƙarin halin ya saba ma Allah.
To giya ta lahira ita ba ta sa maye, giya ce mai daɗi. Shi yasa aka ce duk wanda ya sha ta anan za a daga cikin uqubar da za a mai, za a haramta mashi ta lahira. Sannan kuma akwai giya ta zuma. Zuma ko? Yanzu litir ɗin zuma nawa kuke sayan shi? Ta kirkin. Ha? Ta kirkin wanda shi ma babu tabbas ba a ciki, babu tabbas 100% natural ce. Za ka ganta simil, sankmil, wata dimil. Ha? Simil sanksan. Litar ɗaya fa. To can ƙorama ce, kawai ɗauka ne za ka yi ka sha iya shagalinka, babu ruwanka. La maqtu'atin wala mamnu'a, ba wanda zai hana ka ko ba ta yanke ba. Ba wanda zai ce ba kai bar haka nan. Ko ba wani lokaci da za a yi kufir ta ki wucewa. To tajri min tahti al-anhar, shi yasa ake kawo al-anhar da jami'i. Kinan ba korama ɗaya bace, kuma ba biyu bace, ba uku bace. Mun gane ko? Ga sunan. Sai ya ce mi, ina ne wurin yake? Eh? Wa man yuti Allah ne ko? Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. To kaga wannan ma wata gaba ce mai muhimmanci ka fahimci khalidina fiha, suna dawwama a ciki. Daddin daɗin daɗi in dai ya ƙare to matsala ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa laihin daɗi. To inda aljanna daɗi na ƙare, ai da bata zama aljanna. Tunda duk abin da zai ƙare ai kuma shikenan ya rage daɗi. Kyan daɗi kai ya ƙare. Irin na aljanna kenan. Daɗi shi mai kamala wanda dindindin ake. Shi ne Allah yake cewa khalidina fiha, suna dawwama a ciki. Wa dhalika al-fawz al-azim. To wannan kuma shine cin nasara mai girma. Mun gane ko? Cin nasara mai girma shine ka shiga aljanna. A duniyance dai babu wani cin nasara da yake wannan. Babu wani cin duniyar da za ka yi wanda zai wuce shiga aljanna. Ko da a ce tun da aka aihe ka, tun da aka halicci duniya har ta ƙare baka mutu ba, kuma kullum cikin jin daɗi kake. Amma a ƙaddara a lahira za ka shiga wuta. Eh? Daɗi ya yi daɗi koko? Shi yasa aka ce za a nemo ranar tashin kiyama mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma kuma bai bi Allah ba. Amma Allah ya wadace shi da komi, ba duk wata buƙata ta shi Allah sai da ya ba shi damar ya biya ta. In kuɗi ne akwai, in abinci ne akwai, in matan ne akwai, in abun hawan ne akwai, in gidan ne, in ikon ne, duka. Amma kuma ya ƙi mai Allah. To irin nan ya ɗauko shi sai a tsoma shi wuta sai wanda ɗaya sai a huɗu aka ce, sai a tambaye shi, ya ka taɓa jin daɗi? Sai ce shi bai ma san mene ma'anar daɗi ba, bai taɓa jin daɗi. Saboda shiga wutan nan na sai wanda ɗaya ya mantar da shi duk wani daɗi da ya taɓa ji. Sannan za a nemo wani talaka wanda ya kowa shan wahala a duniya, babu na yau babu na gobe, macen shi ba ta da lahiya, ɗiyan shi an koro su daga lakwal, gaba matsala baya matsala, amma kuma imani lahiya lau. Ƙarshen ta ma cikin wannan wahala ita ma ta sa mai tension da menene ya yi da tahiya, duk Allah ya jarabce shi da ciwo da wani ko babu hali, amma dai ya riƙe addini. Shi za a ɗauko shi sai a ɗan ɗosa na shi da aljanna, sai a hiddo shi a ce kai ka taɓa jin wahala? A ce a bai taɓa shan wahala ba. Saboda wannan shiga aljanna duk ta yi goge karta memoir in duk ta yi ifasan wani tunanin wahala da ya taɓa shi, babu shi. To kaga wannan ya zama fawzul azim kenan, wannan cin nasara ce mai girma, babu wata cin nasara wadda ta kai wannan girma. Yace wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha, wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqih fa ulaika humul faizun. Allah ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya da'a ga manzo, ga Allah wa rasulahu da manzonsa, wa yakhsha Allah kuma ya tsoraci Allah, wa yattaqih kuma ya kiyaye dokokin Allah, fa ulaika humul faizun. To wayannan su ne masu cin nasara.
Kaga nan an ce yakhsha Allah wa yattaqi, kenan yakhsha daban, yattaqi daban. Mun gane ko? Sai ka ce yakhsha Allah yayi da'a kenan, yattaqi kuma ya kiyaye abin da Allah ya hana shi, abin da aka ce yayi yayi, yakhsha Allah cikin tsoron Allah. Sannan abin da aka hana shi yattaqi, ya hannu. To sai Allah ya ce fa ulaika humul faizun, wayannan su ne ma masu samun rabauta, masu cin nasara. A qawluhu ta'ala, da mafadar Allah da yake cewa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wa man yuti illaha, duk wanda yi ma Allah da'a, war rasula da manzo, fa ulaika, to wayannan ma alladhina an'ama Allahu alaihim, za su kasance a ranar tashin kiyama, a ranar lahira, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima, minan nabiyina, ma'ana tare da annabawa, wanda Allah ya ma ni'ima akwai annabawa, was-siddiqina da as-siddiqai, ma'ana babu waɗanda suke da daraja wajen kasancewa Allah ya musu ni'ima kamar annabawa. In an ce annabawa kuma har da manzanni, manzanni su ne a gaba. Tunda an ce annabi ba a ce manzo ba. In an ce manzo da annabi, to manzo daban annabi daban. Amma an ce annabi ba a ce saura ba, to yawanci manzanni suna shiga ciki. Ma annabi min alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, zai samu kanshi tare da wanda Allah ya ma ni'ima daga cikin annabawa da siddiqai. Ai mun san annaba ko? In an ce ka zano za ka zano annaba. To siddiqai fa? Siddiqi nawa kuka sani? Guda kawai. Wa san fiye da guda? Muna son siddiqi biyu. Mu tsaya biyu kan mu je uku. Ya ce shi ya san guda, wane ne guda? Abubakar as-Siddiq. To na biyu wa? Akwai wani siddiqi bayan annabi, bayan Abubakar as-Siddiq? Ha? A cikin Qur'ani akwai ko? Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqa. Maryam Allah ya ce siddiqa ce. Mun gane ko? Kenan minan nabiyina was siddiqina, dan babu matsayin da ya kai siddiqi bayan annabta. Kuma a wannan al'umma babu wanda ya kai wannan matsayi sai wa? Abubakar as-Siddiq. Mun gane ko? Abubakar as-Siddiq shine wanda aka ce in an sa imanin shi a sikeli ɗaya, aka tattaro na mu saura duka haddasa habbai aka sa a ɗaya, na Abubakar zai rinjaye shi. Saboda shi bai taɓa kwakwanto ba bisa gaskiyar wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mutum ne wanda duk abin da Annabi ya faɗi bai taɓa dute yan nan sama, ko baya nan aka faɗi. Kuma wata ran shi yasa Annabi wata ran in aka zo aka faɗi wani abu aka kai, aka ce wata ran ko wani saniya ta yi magana, sai sahabbai suka ce baƙarun ta takallam. Sai Annabi ya ce ni na yi imani, Abubakar ya yi imani, kuma Abubakar in bai nan, Umar ya yarda.
Ko zuwan shi sama ya dawo.
Da ya yi Isra'i da Miraji a dare ɗaya ya je sama ta bakwai ya dawo da jikin shi ba da komi da komi, tunda mala'ika Jibril ne yana kwana ya zo ya tada shi suka tafi Baitul Maqdis ya jagoranci sallah. Sannan aka urija bihi, aka hau da shi sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sai da aka kai inda shi ma mala'ika Jibril daga bakin nan baya gaba. Mun gane ko? Aka wuce da Annabi kuma ya dawo a wannan daren. Yanzu da gari ya waye ya ba da labari, sai Qurayshawa suka ce kaji wata kuma. Sai suka ga tunda sun san Abubakar shi komi yana yarda, suka ce kai yau ko Abubakar muna ga ya ka ba shi wannan labarin ba zai yarda ba. Haka za ka ce kaji abin da abokinka ya ce wai ya je sama, a ya ce wai ya je ina ne, ya je Baitul Maqdis.
Cikin dare ɗaya. Sai Abubakar ya ce musu ko sama ta bakwai ya ce ya je ina yarda. To wannan shine as-siddiq, shi wanda duk abin da aka faɗa mishi na wahayi, ko hankalin shi ya dawo ko kawai ya yarda nan take. To shine as-siddiq. Wa shuhada, da shahidai. Ne shahidi? Shahidi wanda ya mutu kan tafarkin Allah. Galiban wanda ake cewa shahidi shine wanda ya mutu wajen yaƙi, wajen ɗaukaka kalmar Allah, shine shahidi. Amma akwai wanda ake ilhaƙin su da shahidai. Eh, mutum da ta yi wajen naƙuda da kaza da kaza, akwai mutanen da aka ce su ma ana ilhaƙin su da shahidai. Wasalihin, da salihan bayi, shine nagartattun bayu. To sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, kuma ya kyautatu mutum ya zamanto wa'annan su ne abokan zaman shi, a ce Allah zai haɗa ka da wa'annan. Shi yasa can cikin suratul Fatiha da ake cewa siratal ladhina an'amta alaihim, to fassarar an'amta alaihim a cikin wannan ayar ne. In an tambaye ka su wane ne an'ama Allahu alaihim, da kace ihdinas siratal mustaqim, sai kace siratal ladhina an'amta alaihim. Kaga a Fatiha babu wani detail su wane ne an'ama Allahu alaihim, sai ka zo ka ɗauki wannan ayar sai ka fassara wacce. Shi yasa Qur'ani shi ne farkon mai fassara kanshi. Abinda aka dunkule a can sai a samu ta aya sai a baje shi, abinda aka takaita a nan sai a buɗa shi a can, abinda aka yi ma itlaqi a nan sai a mishi kaidi a can. To wannan shine tafsirul Qur'an bil Qur'an, sannan ka samu tafsirul Qur'an bis sunnah. Wa qawluhu ta'ala wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa to lalle ya ci nasara mai girma. Yace wa min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Faqila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Rawahu al-Bukhari. Da kuma wannan hadisi shi ma ya nuna cewa duk wanda ya bi manzo zai shiga aljanna, wanda ya ki bin manzo kuma zai shiga wuta. Annabi ne da kansa yake kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna. Kaga inda an tsaya nan da kowa ya ci nasara. Sai ce illa man abas, kamar wal asr ce innal insana lafi khusr, sai aka game da fari, amma daga ba sai aka ce illal ladina amanu. Nan ma irin wannan sigar ce annabi ce kullu ummati yadkhulun, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna, sai ce illa man aba, sai wanda ya kiya. To shine abin ya ba sabbai mamaki, waye zai shiga aljanna kuma? Wane zai ce zo shiga aljanna sai ce naki. Kaga abu ne wanda bai yi ba. Kamar yanzu ka ce wani mai kuɗi ya zo bakin kowa ce kowa zai amshi miliyan 10 10, ina ga da kilo a samu wanda zai kiya ko ba. Wannan dai na buga dai misali, tana yawa a samu. To amma wancan misalin ya fi ma wanda na buga dai wannan, dan dai yawancin mu muna da kwaɗayin abin duniya. Sai ya ce kullu ummati, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sai sahabbai suka ce wani ne zai kiya ya manzo Allah? Sai annabi ya ba su amsa, ya ce ya ba su amsa cewa man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a zai shiga aljanna. Abu ne mai sauƙi in ka bi annabi, fa in tuti'uhu tahtadu. In kana son tsira abu ɗaya ne kawai ka bi annabi. Man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya min da'a zai shiga aljanna. Wa man asani dakhala aljanna. A wata ruwayar wa man asani faqad aba. Duk wanda ya ki bi ni da to kamar an ce shiga aljanna ne ya kiya. Tunda da annabi ya zo ta yi ku yi kaza, ku bi ni, ku bauta ma Allah, ku kaɗai ta Allah da ibada, za ku shiga aljanna. Wasu suka ce eh mun ji mun bi, wasu suka ce mun kiya. To wanda suka ce sun ji sun bi su ne aljanna. Wanda suka ce sun ji amma ba sun kiya, to an musu tayin shiga aljanna ne sun kiya. Annabi ya zo ya ce kamar wani ne ya yi tuwo, ya yi liyafa, ya yanke abin yanka, ya yi abinci mai daɗi da kayan marmari. Sai ya zo ce da Allah yana gayyata a zo a ɗan ci abinci. Wasu suka yarda suka tafi, wasu kuma suka kiya. Kaga wanda ya kiya ai ba ya ci abincin nan. To haka ne annabi ya zo ya ce mana kai mutanen duniya kawai ku bi ni mu tafi aljanna.
Abu ne mai sauƙi. Annabi ya zo ne ya sha mu zuwa aljanna. Sai wasu suka bi annabi ya kai su, wasu kuma suka ce a akwai shehuwa ne ma yana da riga mai aljihu 70, don haka mu mun bar annabi za mu bi shehuwa ne. Ranar tashin kiyama in Allah ya furtumo mu sai mu shige aljihun shi, shi sai ya sadada da mu aljanna. Akwai masu haɗin haka ko babu? Ko na faɗi abin da ba a yi faɗi? Ha? Akwai masu haɗin haka.
Ko ba su bari ba ma.
Yawwa, aikinsu ya nuna sun kiya da yana abu ne mai sauƙi. Duk wanda aka ce ya zo ya bi annabi za shi aljanna sai ya ce ya kiya, to kamar an ce zo ka shiga aljanna ne ya ce ba su. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nan za mu dakata kenan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.